Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Maryam Sani daga madrasatul Darishin Nabi sallallahu alaihi wa sallam wa tarihin Islam da ke garin Gora, ƙaramar hukumar Madobi a jihar Kano a Najeriya. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah sayyidul khalqi ajma'in. Farkon rashin lafiya. A ranar 29 ga watan Safar shekara ta 11 Hijiriya, kuma ta kasance ranar Litinin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci wata jana'iza a makabartar Baki'a. Akan hanyar dawowa sai ciwon kai ya kama shi, kansa ya ɗauki ɗumi har ana jin ɗuminsa a saman rawaninsa. A haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi wa mutane limancin sallah har tsawon kwana 14. Kuma gaba ɗaya kwanakin da ya yana jinyar rashin lafiyar kwana 13 ne ko 14. Satin ƙarshe, rashin lafiya ta tsananta har ya fara tambayar matansa, yau a ina nake, gobe a ina nake? Sai suka gane nufinsa suka yi masa izini ya zauna a inda yake so. Sai ya tafi ɗakin Sayyida Aisha radiyallahu anha, alhalin yana tafiya a tsakanin Fadalu ɗan Abbas da Aliyu ɗan Abi Talib, kansa a ɗaure da rawani, ƙafafuwansa suna jan ƙasa har ya shiga ɗakinta ya ƙarasa satinsa na ƙarshe a rayuwarsa ta duniya. Aisha radiyallahu anha ta kasance tana karanta masa addu'o'in samun sauƙi da waraka waɗanda ta haddace daga gare shi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta sanya hannunsa ta shafa ko'ina don neman albarka.